To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, Sheikh Malam Nasir. Muna tare da kai, Malam Muhammad Nasir, Allah ya taimake ka.
Salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ya Maulana. Sannu da zuwa.
Jagoran shiri, Sarki Zaki, barkanmu da daidai wannan lokaci.
Barka ka dai shehi na, barka ka dai shehi na.
A bawa Sheikh Burhanuddin ruwa ya sha.
Ah, to, Sheikh Burhanuddin ya sha ruwa.
Sheikh Burhanuddin ya yi wuta sosai da littattafai da dalilai.
Na'am, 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 na'am.
Ba dan littattafai ba ne da yin ce a rage, a rage, a rage, a rage totir. To amma littattafai yake karantowa. Da dalilai wanda duk wanda ya ji ya san cewa mai faɗin abin da yake faɗi ba daga bakinsa ba, daga littattafai ne.
Na'am, na'am.
Wannan kuma shine abin da muke farin ciki da shi. Shi abin da muke so zamani ya canza, ‘yan uwa su fahimci yadda aka dosa.
Na'am.
Wannan zamani ne da duk abin da zaka faɗa, to ka zo ka kar ka yi zakara ba, kar ka yi kwai ba tare da zakara ba.
Na'am, na'am.
To lallai jawabai dai ya bayyana karara. Duniya dama sun shaida, sun sani. Wannan tabbatarwa ake ƙara wa duniya cewa su wane ne Ahlus Sunna wal Jama'a.
Haka ne.
Kalmar Ahlus Sunna wal Jama'a, kamar yadda Sheikh Burhanuddin ya zo da littattafai daban-daban daban. Kuma su Wahabiyawa da yawa, musamman mabiya Muhammad ibn Abdul Wahab.
Haka ne.
Su kansu aikinsu da maganganunsu su yake fidda su a cikin tafiyar Ahlus Sunna wal Jama'a. Wanda kowa ya sani Ahlus Sunna wal Jama'a irin aƙidar su aƙida ce ta rashin kafirta musulmi.
Na'am.
Aƙida ce wacce take ta neman zaman lafiya. Amma duk wanda ya ji rayuwar Muhammad ibn Abdul Wahab ya ji irin yadda ya rayu da irin mummunan alkaba'i tsakaninsa da iyayensa. Ka gani, mai kwaikwayon manzo Allah ba zai zama haka ba.
Shai ya kuri kace mummunar
Sosai, mummunan alkaba'i tsakaninsa da iyayensa.
Eh?
Domin yana itibarin iyayensa kaman ba musulmi ba ne, kaman yadda almajirinsa Albani a haka ya rayu, ga babansa amma ya yi shekaru sama da 16 ba bin babansa sallah.
Albani?
A matsayin babansa kafiri ne sosai sosai. Wannan dukkaninsu tarihinsu bayyane yake.
Shai ya kuri, Albani ba na Zaria ba ne, Bature ko?
Wannan a littattafansu yake. A waye Albani a Zaria kuma?
A muna
An ce Albani Bature, Bature ake nufi.
Na'am, bai bin babansa sallah.
Ba Albani bakin fata irin mu ba, Albani Bature.
Na'am, na'am.
Albani Baturen kansa shi da iyayensa duk ba alkhairi. To alamun wahabiyanci in ta tsakari mutum, na farko zaka ga ya fara faɗa
Allah taimake shayi, Allah taimake shayi. Maganar nan da ka faɗi akan Sheikh Albani, shayi, akwai hujja. Saboda kai kamar muna akwai hujja sosai cewa baya biyayya wa iyayensa.
Wannan daga bakinsa, da bakinsa shi yake faɗi, da bakinsa iyayensa bai sallah, bai babin babansa sallah, a matsayin ganinsa yake ba musulmi ba. Kamar yadda kowa ya sani, wannan hali ne na wahabiyawa. Idan ɗanka ya fara yin wahabiyanci, matuƙar kai ba wahabi ba ne, to babban abin da yake kallon ka, kai ba musulmi ba ne. Shi yasa zaka ga ba zai bi ka sallah ba. Na farko kenan, zai iya cin amanan ka a duk lokacin da ya ga dama. Wanda mun ga irin abubuwan da ya faru a garuruwan Borno da wasu garuruwa, da yadda aka zamo wai mutum zai yi jihadi a matsayinsa na bawahabi, sai ya fara zuwa gida a yanka iyayensa. Wanda wannan abu ne kowa ya sani, ba 'yan ɗarika ba ne ba, ba wani da'awar wata aƙida suke koda da sunan Shi'a ba, abin da suke da'awa wahabiyanci. Amma wannan shine abin da suka fara ayyanawa. To alal hakika, kamar yadda mun sani, duk da cewa a itikadin mu in an ce Muhammad ibn Abdul Wahab wahabiyanci, yana ɗan bambanci kaɗan da taimiyanci. Domin taimiyanci tsagwaron magana ce a kan aƙidun, amma tsagwaron aiki wanda aka yi ta da makami, wanda har aka shiga garin Saudi Arabia, aka shiga garin Madinan Annabi, aka halatta jinin musulmi, aka shiga cikin ɗakin Ka'aba, aka halatta jinin musulmi, aka halatta wato alfarman musulmi a yanda Allah ya fi tsananta haramci. Mun sani wannan a lokacin Muhammad ibn Abdul Wahab ne. Kuma mun ji jawabai da dama, wannan haskakawa nake yi, jawabai sun gabata daga bakin
Ya shiga Madina, Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kafurta su. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama yaki, ya ga ya ce ƴan Makka da Madina kowa kafurai ne, kuma kafuran kamar kan da Malam Nasir da Malam Brand ya ga mu, wai kafuran kan kasu Annabi ya kama su, bai kashe su ba, kuma bai tilasta su su zama musulmai ba, ya sake su.
Bayan haka Muhammad bin Abdul Wahhab ya shiga wurin.
Inda ma akwai kafirai, eh.
Ya shiga wurin ya ce wai su ne kafirai ne kuma.
Eh, ai kafin ya shiga ma ya yi ta rubuta takardu, wasiƙu, ya rubuta a tura a sanar da su cewa su arna ne, jinin su ya halatta, sannan kuma matansu sun halatta. In ka je ka kama matansu ko yaransu, kawai ka kama bayi, ƴaƴan musulmi masu la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Wannan rubutun littattafai sun tabbatar na tarihi, kuma shi da kansa wannan shi takhdidin tafiyarsa, tafiyar addininsa kenan, wanda almajiransa duk majority akan haka suke, sai dai wanda su suka fahimci cewa shi Muhammad ibn Abdul Wahhab bai kan daidai. To abin da muke kira a nan shine duk wanda ya gamsu cewa eh, shi Muhammad ibn Abdul Wahhab wannan ne aqidarsa, amma ni dan Izala ne misali, ko ni ba wahabi ne misali, amma ban gamsu da shi ba, to ka fito ka barranta da shi. Ahlus sunna wal jama'a ba su kafirta musulmi. Da suna kafirta, da sun kafirta khawarijawa, da sun kafirta shi'a gulat, da sun kafirta mu'tazilawa, da sun kafirta haruriyawa, da sun kafirta akidu daban-daban, amma ba a kafirta su. Hatta mujassimai ahlus sunna ba suka ce musu kafirai ba, sai suna kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah. To wahabiya mun sani aqidar su aqidar tajsim ne. Su Allah su da yawa jiki suke bashi, sannan suna da alama irin ya tasu wanda ta bambance su da wasu su, wanda manzan Allah mun ji a hadisai na Bukhari, hadisin Mu'adh ibn Jabal da hadisan wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi na yanda suke. Manzan Allah sallallahu alaihi an sifanta mana su masu kama da Zulkhuwaisira ne. Na farko goshin su ya fito tulu tulu, goshin su ne gau hakan nan, sannan idon su zai ciki ciki kwarmin ido, shi yasa da ka fara ga ga'irul ainaini, idan dai wani kulu kulu ya tantaki. Sannan zaka ga gemu, idan gemun ya zo yawware zaka ga kaffin lihiya, lihiyan su ba irin na ba ne. Zaka ga akwai wani wanda ya shigo masallacin manzo Allah a hadisin Muwatta, sa'irin ra'as wal lihiya, manzo Allah ce ka fita kaman shedan. To kamar wannan gemun zaka ganta mutum ba gyara ba kala. Sannan zaka ga mutum ya yanke wandansa, dama zaka ji irin wannan duka dai. To ruwayoyin sun zo akan bayani da sifofin su wanda ba za mu tsawaita ba. Na san duk abin da za mu faɗi Sheikh Burhanuddin ya cika. Allah saka Sheikh Burhanuddin da alkhairi, kuma muna ba da goyon baya. Shawarin mu shine da Allah a duk wanda zai zo yi magana, da Allah ya buɗe littafi, kar wani ya zo ce wai malam ƙarya yake, ko da dalilai ka zo ba za ka ce malam yayi ƙarya ba, a'a ka warware. Amma maganar na rashin kunya wanda bai yi karatu ba, malami ya zauna ya gama wahalarsa ya karantar da mu, kawai wani ya zo ya tashi ya ce malam ƙarya kake, to alamun wannan wato ko arna ba su yi haka, arne ma ba zai tashi ce ƙarya kake ba, sai dai ya ce
a ina kowane ne zai ce ƙarya yake mun kat.
Ga shi Abul Fatih insha Allah zai gabatar da jawabi. Masha Allah.
Masha Allah, masha Allah. To.
Sarki zaki.
Eh, zakin faida, zakin faida, sanda zuwa zakin faida.
Sarki zaki, ikon Allah, ina so ka yi min gaisuwa ta musamman zuwa wajen Shehu Burhanu.
To, yana jinka zakin faida, yana jinka, yana jinka sosai.
Shehu Fatih, muna murna, Allah ya saka da
Shehu Burhanuddin, qul hatu burhanakum in kuntum
sadiqin. Shehu Nasir.
Na'am.
Wato sarki zaki, ni abin da ya sa ma muna tare da Shehu Muhammad Nasir na ce a bani na yi magana.
To, zaki.
Na ga bugu ana tambayar sarki zaki ko ya sa zoben zinari.
Wallahi tallahi, abin na da ban mamaki. Ba shi ne karatu ba.
Allah kuma kaji wanda ya bugo din wai sunan shi Kitabu wa Sunna. Kai, Allahu akbar. Allah ya jika Alqur'ani ba dan ya kare ba ko ba dan dan adam ba ne shi.
Amin, amin.
Da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa sun zamanto ko da yake ala ayyi halin za mu yi musu uzuri.
Na'am.
A kishi ne na addini, suna da son addini a ransu, sai dai kuma sun samu kuskure wajen waɗanda suke koyar da su addini din. Yana ɗaya daga cikin irin ƙauyancin da yake damun wasu daga cikin musulmai, wasu daga cikin musulmai, a dinga tarkizi da kafa hankali akan abubuwan da suke ba su ne asasiyat a musulunci ba. Kaga mutum yanzu ana maganan musulmi bai ci abinci ba, musulmi ana kashe shi a guri kaza, musulmi rayuwarsa ba ta cikin kwanciyar hankali, musulmi bayi da kayan da zai sa, musulmi bayi da takalmin da zai sa, musulmi bayi da gidan da zai zauna. Amma ga wani ya bugo yana maganan wai zobuna nawa ka sa a hannunka. Irin wannan abu, ko kuma ka ga an zo ana ta tarkizi ana magana akan cewa wai in ka zo za ka yi ruku'u, kar in ka zo za ka yi ruku'u ya tabbatar kaza sahu, ka ga ana wasu hotuna wai ana maka lissafi wai ga mathematics ne yanda in ka yi kaza zai yi kaza a sujada kaza, duk irin waɗannan ƙauyanci.
Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah. Allah ya gyara mana.
Amin, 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 amin.
Daga ƙarshe wanda jawabi da Shehu Burhani yayi ya warkar, wanda ni abu biyu zan ƙara shine a shi littafi, littattafai na Muhammad bin Abdul Wahab wanda suna nan, Sarki Zaki.
Shaka an fata, ya kuri, ya kuri, saya. Kaga last week shaka, wancan Alhamis ka zo da zuwan ka, ka zo ka tada wani abu, gaskiya ya zama yanzu haka muna ji da shi na duniya ba mu kare ba. Ka zo ka kawo, har ka kawo batun salati, ka zo ka ƙarfafa da washe garin shi aka samu Malam Anas daga Ghana ya zo ya yi ma Salatul Fatih bace bace saboda ka kawo hujja da wasu ababe. Yanzu haka ba kare kai ba, zuwa an jima za mu zo da Malam Asadu Sunna akan wannan batun Salatul Fatih kan da aka yi sa.
Ai batun Salatul Fati wanda zaka tambaya Chief Imam na Europe zaka kira, Sarki Zaki, yi maka bayani.
To yanzu ma gashi ko zaka kara wani. To bismillah.
A daga Europe za a kira shi yayi ai shi Chief Imam Malam Haruna Rashid, Chief Imam na Europe, ai yayi bayani, ya faɗa, yayi ya ce shi ba zai yi wata salati ba, amma daga baya dai ya zo yayi da sauransu. Wanda shi Anas Taufik daga Ghana, abin tausayi, shi Muhammadu Nasir ya mai raddi. Wallahi ni Sarki Zaki, wallahi idan ina jin irin waɗannan abubuwan suna faruwa, abin yadda ka san ina kallon in suna zuwa suna irin wannan maganganu, yadda ka san ina kallon Tom and Jerry, ina dariya a lokaci ɗaya kuma ina kuka da baƙin ciki da takaici, saboda yadda musulunci ya zamanto ya tadawal baina aidil aghbiya. Musulunci kawai yana yawo, ana ɗaukan shi tsakanin hannun wawayen mutane wanda ba su san me suke yi ba. Wannan abu yana ɓata min rai. To amma ala ayyi halin shine, Sarki Zaki, maganar da duk ake, idan an ce mutum sai abin da ya rubuta a kansa da shi za a yi mai hukunci, haka ne suke faɗa ko, Sarki Zaki?
Na'am.
Haka ne?
Na'am.
To Annabi ne ya rubuta Sahihul Bukhari?
To.
Annabi ne ya rubuta Sahihul Muslim?
Na'am.
Annabi ne ya rubuta Sunan Abi Dawuda, a Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah? Annabi ne ya rubuta? Annabi ne ya rubuta Muwatta Malik?
Na'am.
Littattafan sira, littattafan tafsiri, waɗanda duk suke cewa Annabi ya ce kaza, ga kayan da Annabi ya sa, ga aƙidar Annabi, ga mazaunin Annabi, ga yanda Annabi yake, komai da komai, bayani bit tafsiri da aka yi akan manzo Allah. Wanne ne Annabi Muhammad ya rubuta da hannunsa?
Na'am.
Annabi bai zo mana da littafi ba in ban da littafi ɗaya, shine Alqur'ani. Shi ma Alqur'ani kuma manzo Allah ba shi yake rubutawa ba, alaihi salatu wassalam. Mafi aksarin sahabban
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke rubutawa. Na'am. Ku ya kuna kira Malam Brother da ya kalla. Aha, to bismillah, bismillah da wa alaihi sallam, bismillah da washe.
Eh, wallahi kai ana jina ko, Sarki?
Eh, ana jin ka, ana jin ka.
To zaka samu wannan duk littattafan nan ba Annabi ba ne ya rubuta. Sahabban manzo Allah su suka rubuta, wasu daga bayan sahabbai suka zo suka rubuta. Dama yana ɗaya daga cikin sifan al'umman manzo Allah ma a Taura, wa anajiluhum fi sudurihim. Alqur'anin su yana ƙirjin su, haka aka faɗa. To kaga mai zuwa yau ya ce shi littattafan da aka rubuta he in malami ya yi magana akan kansa sannan a yi mai hukunci da shi, wannan ya zama hauka. Ina wanda suka rayu da shi? Ina ƴan uwansa? Ina matansa? Ina almajiransa? Duk sun yi rubutu a kansa. Ba shi dama zai fito ya ce ga aƙida na, na yi kaza, na yi kaza ba. A'a, waɗanda suka rayu da shi ne za su ba da istintajin yaya yake. Idan suka faɗi yaya yake, sai a gaya wa duniya, sai a ce ai waɗanda suka zauna da shi ne suka faɗa. Sai sa yanzu idan ka je kotu, Sarki Zaki, kana zuwa kotu sai aka ce ga wane da wane sun yi faɗa, ɗaya ya kashe ɗaya, sai ɗaya ya tsaya gaban alkali, kai an ce ka kashe wane, sai ce wallahi ƙarya suke min, ni ban kashe shi ba wallahi. Alkali sai ce a tunda ya ce bai kashe shi ba, shi da bakinsa ne, ku sake shi ya tafi. Ko kuma cewa za a yi ku nemo waɗanda suke witness Waɗanda suke gurin.
Witness.
Idan aka samu witness, shaidu suka zo suka ce wallahi ya kashe shi, alkali da na bakinsa zai yi amfani ce wanda ya kashe ba, ko kuma zai yi amfani da maganar witness wanda suka ce ya kashe ni?
Maganar witness da duba saboda suna da yawa.
Maganar witness za a duba. To Abdul Wahab barnar da yayi, a kaddara babu a littafinsa, wanda akwai suna nan kaca-kaca, a kaddara babu a littafinsa, wanda suka rayu da shi sun ce ga yanda ya rayu. Kai da baka rayu da shi ba, to me naka? Kaga baka da wani abin cewa. Daga ciki har da gashi Shehu Burhani ya kawo yayansa, yayansa zai masa ƙarya ne?
Kaga ba zai mai ƙarya ba. Sannan kuma duk abin da ake yi ɗin nan, batun taɗarru ɗin nan, Sarki Zaki.
Na'am.
Ni ganau ne ba jiyau ba, na je wani gari tsakanin Najeriya da Cameroon. Boda ne, sunan garin Banki. Banki.
Banki.
Wanda lokacin ma Boko Haramun tana zafinta. Malam, muna tafiya, muna ta istighfari, muna hasbunallahu, Allah ya kai mu lafiya. Muka je muka shiga wannan gari Banki din. Akwai 'yan Boko Haramun da suka yi fleeing daga Najeriya suka shiga wannan garin.
Na'am.
Wallahi, wallahi da ido na, Sarki Zaki, da ido gashi muna kallon su, mun gan su. A masallacin da suka yi haimana suka tattare suna koyarwa mutanen garin littafin Muhammad bin Abdul Wahab, Kitabu Tauhidi da suke karantarwa ɗin nan.
Na'am.
Da wannan Usulul Salasa su suka sa suke koyawa mutane. Wannan littafin shine asalin tushen ta'addanci.
Na'am.
Tushen ta'addanci shine asalin tushen ta'addanci. A idon mu wannan, da ido na, na rantse da zatin Allah, na gani da ido na yan Boko Haram shi suke koyarwa.
Shehu, ya kuri, wannan
Yau kuma waɗannan littafin da ake zuwa su ne tushen Boko Haram.
Wannan littafi Al-Usul Salasan nan, akwai ta'addanci a cikin wannan littafi ne?
Ai ta'addancin shine, Sarki Zaki.
Na'am, Shehu.
Ana zuwa a suranta maka wani abu da sunan shine tauhidi. Idan baka yarda da shi ba sai a ce kai kafiri ne. Idan kuma kai kafiri ne sai a dora akan kafiri cewa jinin ka ya halatta. Tunda su a gurin su ma, a gurin su ba kafiri ba ma, dan bid'a, ai kwanaki na yi karatu. Na kawo guraren da Ibn Taymiyyah ya ce a kashe, a kashe. Dan bid'a ma hukuncinsa a gurin su a kashe shi ne. Ba fa kafiri ba. To dama su duk yanda suke tsakanin su da kafiri zaka ga kawai a kashe ne. Sai sa zaka ga saɓani kaɗan, abin da bai kai ya kawo ba, sai ka ga sun kullaci mutum, suna jin haushinsa, ba za su iya rabuwa da shi ba. In ba haka ba, me ya jawo wani wai Kitabu Sunna da ya kira yanzu yake cewa waɗannan zobuna, waɗannan zobuna? Me damuwarka da zobe? A hannunka aka sa, sun maka nauyi ne? Ina ruwanka da zobe?
Allah ya
Kawai ka bugo kana zobe haka kawai, me ya ƙara? In an sa zoben sallar ka bata yi ba ne, ko azumin ka bai karɓu ba, ko me na me?
Na'am, Allah ya gyara.
To kaga irin waɗannan abubuwan suna nan, wanda gashi a BBC akwai hirar da aka yi da 'yan Boko Haram. Da aka yi hira ya ce wallahi aƙidan nan tamu in iyayenmu ne suka saba mana za mu kashe su. Kuma farkon fitowan Izala a ƙasar nan, ga su Shehu Burhanu su sani, sun sani cewan farkon fitowan Izala a ƙasar nan sun fito da da'awar cewan idan ka zo gaban mahaifiyarka zaka je ka siyo nono na saniya ko nonon wani abu cikin ƙwarya ka kawo ka ce ga nonon da kika shayar da ni, daga yau babu ni babu ke. Izala sun yi wannan abin a Najeriya.
Izala sun yi wanga ba Najeriya, ka je nonon saniya.
Ga Shehu Burhanu yana zaune, shi ya sani a tsallaken gidanmu, opposite zawiyanmu, gidan Shehu Muhammad Lamin a Bakin Kura. Shehu Burhanu ya san limamin Izala na Bakin Kura.
Wato Malam Sheikh, wato Sheikh Burhanuddin shine Abu Hurairan wannan zance da kake faɗi ba littafi, shine Abu Hurairan wannan zance ya gani.
Ya sani, wallahi ya sani. Limami ne a Bakin Kuran masallaci nasu da masallaci na biyu a Bauchi sama da shi, masallaci a Bakin Kura. Limamin babansa ɗan ɗariƙa ne, makwabcinmu ne, gidansa yana kallon gidanmu, titi ne ya raba su. Ko yanzu ka je, ƴaƴansa abokanmu ne da sauransu, zaka gani mun tashi tare. Wallahi da babansa ya mutu, babansa ɗan ɗariƙa ne, ya yi wa babansa sallah. Masallacin Izala cire shi suka yi daga limanci saboda ya yi wa mushriki sallah, babansa. Babansa. To wannan abu ne wanda yana nan, duniya ta sani haka yake faruwa. Kuma yadda manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi ya sifanta su, da ba cewa ya sufaha'ul ahlami, wawaye ne a tunani, wawaye. In banda wawaye, Sarki Zaki, a zo ana ce maka malamai sun ce kaza akan wani, kana cewa wai bayi da littattafai ne, a ɗauko littattafansa a gani mana. Ga wanda suka rayu da shi, wanda suka rayu da shi sun ce kaza yake, su suka ba da shaida. Wanda suka rayu da Annabi su suke ba da shaida akan Annabi. Wanda suka rayu da sahabban Annabi su suke ba da shaida akan sahabban Annabi. Wanda suka rayu da tabi'ai su suke ba da shaida akan tabi'ai. In na rayu da Sarki Zaki, an san tare muke, sai a tambaye ni Sarki Zaki, a tambayi kuma Sarki Zaki ni wai anil mar'i la tas'al fasal an qarinihi. Kar ka tambayi mutum kana cewa ya halinsa yake. Malamai suka ce, Sarki Zaki, yanzu idan kana son ka gane wani mutum mutumin banza ne ko mutumin kirki ne, ba wai zaka je kana ta bincike ba ne, ka kalli abokansa kawai. In ka ga abokansa mutanen kirki ne, shi ma mutumin kirki ne. In ka ga abokansa sun zo ka gansu yaya yaya ne, to waɗannan shi ma ka rabu da shi. Don haka malamai a zamanin Abdulwahabi ɗin nan sun ba da cewa mutum ne ɗan ta'adda, Wanda yake mashayin jini da sauransu. To kuma menene dan an zo ana ta faɗa ga littafi an faɗa, ba ku kuma fito kun ce ƙarya ake yi a cikin wannan littafin ba? Kaga ai ba adalci ba.
Ta Allah ya.
So don haka dai muna ga mutane a kwantar da hankali da Allah, su yan Izala su yi haƙuri, su in za su gane fikiran nan ta ta'addanci ne, su wurgar da ita kawai, a daina yin wannan ta'addancin dai. Ada ta batun bid'a, Annabi bai yi Tijjaniya ba, Annabi dai bai san sunan Izala ba, ita ma salafiya salafiya, Annabi bai san wata ƙungiya salafiya salafiya ba. A je a dawo Ahlus Sunna, Ahlus Sunnan da suke yi ƙwace wanda ba sunan su ba ne, ita ma dai annabin bai santa ba. Ahlus Sunna da yanzu Shehu Burhani ya gaya mana ga su malamai sun lissafo sun fi bakwai ne, da ciki kuma bayan da ya kira sunan, ko da hatsari ya kira sunan Izala by mistake, bayan da ya bullo. To kaga ba sa ciki.
Masha Allah, masha Allah.
To Allah ya mana gudumawa.
Allah ya saka,
Allah ya sa mu dace, a tashi lafiya insha Allah.
Mun gode, mun gode.
Shehu Burhani, Allah ya saka.
Amin, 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 amin. Shek, mun gode, mun gode, Allah ya saka. To, bari mu ba next call ga hanya. Malam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, Malam Garba.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki Zaki, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Shek Malam Garba, kana tare da mu akan wannan layi.
To, ina maku gaisuwan fatan alheri.
Muna amsawa, muna amsawa, Malam Garba.
Sheikh Malam Burhanuddin da kai Sarki Zaki da ka jagoranci wannan shiri.
Na'am.
Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Amin, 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 Malam Garba.
Allah ya ƙara ƙarfafa ku akan wannan hidima ta addini.
Amin ya rabbi.
Ubangiji Allah
Amin, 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 mun gode Malam Garba.
Amin, sai ya kan layi.
Hakika mun ji daɗin wannan zama, malamin mu Malam Burhanuddin ya warware mana abubuwa da dama.
Na'am.
Kuma hakika ya Da ya gabatar, ya yi jawabi dalla dalla.
Mun gode, Malam Abubakar.
Na'am.
Domin gode wa Allah. Dan taliki ne dan yi wanda bai wuce minti 2 ba, idan malam ya yi izini dan furta.
Ka bismillah, Malam Abubakar, bismillah.
Alhamdulillah, kamar yadda malam ya kawo, ai wannan lamari a fili yake. A kwanakin baya babban jami'an musulunci na duniya, Jami'atul Azhar, wanda ita ne jami'a kusan na farko, tana cikin jami'a na farko a duniya.
Na'am.
Tana da shekara wajen fiye da 1000.
Na'am.
Ta zauna ta ce dukkan littattafan da ya shafi maluman Wahabiyawa, tun daga kan wato Usaimin bin Baz, Muhammad Dan Abdulwahab da dai dukkan sauran maluman Wahabiyawa, suka ce lalle lalle a janye su a cikin wannan jami'a din.
Eh?
Muddin ana so duniya ta zauna lafiya.
Wai a janye littattafan Imam Ibn Abdul Wahab.
Dan Abdulwahab, ƙwarai.
Da alaka da malaman Wahabiyawa, tun daga kan shi Muhammad Dan Abdulwahab zuwa kan Bin Baz zuwa kan Usaimin, dukkan littattafan su sai da aka janye su a cikin labarin na Jami'ar Azhar gaba ɗaya na Cairo.
Sosai. Lallai.
Wannan duniya kowa ya sani.
Sosai.
An shafe, an janye littattafan sama da 700 da plate plate na CD, saboda sun ce matukan wayannan fatawoyin suna existing a tsakanin matasa, yana yawo a duniya, to ta'addanci ba zai kare ba.
Lallai.
Saboda a tarihi ba taɓa samun wani mutum wanda dai yana kallon musulmi ya yi sallah ya kafurta shi ya kashe shi ba sai ba Wahabi.
Wannan haka yake.
Ko dan Shi'a dai wahala ka kawo maka wannan abun. Amma Wahabi a wurinsa, in dai baka bi fatawan Muhammad Abdul Wahab ba da sauran maluman su, to kai kafiri ne ko da kana sallah. Ya kamata mu hankalta, mu gane gaskiya, mu daina kiran kanmu duniya. Wayannan mutanen Wahabiyawa su ne fitinan musulunci a duniya.
Kwarai kuwa.
Kana ji na?
Fitinan musulunci a duniya.
Ganin sa zai kashe mutane.
Sosai.
Ya ɗauko littafi ga mutane a gaban sa, ya ja aya ya ce wannan littafin na Ibn Taymiya ne, a shafi kaza kaza Ibn Taymiya ya ce jinin ka ya halatta, Muhammad Abdul Wahab ya ce jinin ka ya halatta.
Sosai.
Sai ya karanta littafin ya faɗa tukunne ya kashe ka. Saboda haka dukkan fitintunu.
Malam Garba, Malam Garba, yi hankuri, kana nufin cewa kamar yanzu irin littattafan, domin mun ga ya suna shiga Saudiya, in ka yi laifi ko wani abu inda za a kashe mutum, shi muga su zo sun karanta wasu ababa, suna karanta wasu littattafai da wasu ababa. Kana nufin wannan littafin Imam Ibn Abdul Wahab ne da ake karantawa sannan a kashe mutum?
A wanda nake gaya maka na sani shine akwai videos da yawa na Shekau.
Eh.
Wa shugaban Boko Haram, in ya tashi dai hukunci, yakan ce wannan littafin Ibn Taymiya ne ya faɗa ƙarƙashin namba kaza, shafi kaza.
Eh.
Akwai videos ɗin da yawa. Sannan kowa ya sani matafiyansu gaba ɗaya shine babban shehinsu na duniya, kamar yanzu yadda muke alfahari da Shehu Tijjani radiyallahu anhu da Shehu Ibrahim da sauran malaman mu, su kuma haka suke alfahari da Ibn Taymiya da Bin Baz da Usaimin, da su ne malaman su, su ne mashayansu, da su suke hukunci, da littattafan suke hukunci. Kuma kowa ya sani duk duniya su ne fitinan duniya.
Saboda haka duk wanda zai ga musulmi ya yi sallah ya ce masa kafiri, ya ga musulmi ya yi sallah ya kashe shi, wannan sunan ba Ahlus Sunna ba ne. Ko ya kira kansa Ahlus Sunna, ƙarya yake yi. Ƙarya yake yi, saboda Ahlus Sunna.
Wato kashe-kashen da ake yi duka kana nufin karantarwa kashe-kashe cikin musulunci da ake a ce wani yayi kaza za a mai hukunci, a je a karanta littafi sannan a kashe shi duka. Imam Ibn Abdul Wahhab yana cikin littattafansa shi ya rawaito duka. Hey, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Suke yi.
Shi ya rawaito.
Jawo mana
To Malam Garba, mun gode maka sosai Malam Garba. Na ga network mana damun ka. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh Malam Sani Tukur.
Wannan matsala din. Hello?
Hello, aha Malam Garba, to bismillah.
To saboda haka wannan in ana so duniyar musulunci ta zauna lafiya, idan kar ka ga mutum ya yi sallah ka ce masa kafiri, sannan kar ka je har masallaci ka ce wai kai Ahlus Sunna ne, kana danganta kanka da sunna. Yanzu ko ita ƙungiyar Boko Haram me sunanta? Jama'atu Ahlus Sunna lid Da'awati wal Jihad sunanta kenan ai. Kaji ta ce ita jama'atu dariƙa ne, bata kira kanta dariƙa ba. In ka ce musu yan dariƙa ma, kwanan nan Shekau ya fitar da wani bidiyo ya ce su ba su cikin Tijjaniya, ba su cikin Kadiriya, ba su cikin Shi'a, ba su cikin duk sauran ɗariƙo ya lissafa. Ya ce su jama'atu su a ne ba mu san wani irin sunna ba, sunnan kashe mutane, sunnan zagin bayan Allah, sunnan kafirta musulmi. Kuma abin ya fara ne da kafirta mai sallah. Dama idan ka ce wa mai sallah kafiri, to kana so ka kashe shi ne baka samu dama ba.
Masha Allah Malam Garba, mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Haka gaskiya ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Maganar cewa sunna ba ya kafirta musulmi.
Malam Bakar, muna godiya.
Mun gode sosai Malam Garba. Mun gode.
Mun gode Malam Bakar, maganar ka gaskiya ne.
Amin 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 Malam Garba.
Maganar ka gaskiya ne.
Masha Allah.
Kuma Sarki Zaki.
Na'am. Eh, shan iya kuri kamin kai taliki callers na da yawa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh caller.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Sarki Zaki.
Malam Nasir kai ka dawo, to bismillah. Sheikh Malam Muhammad Nasir, bismillah.
Eh lallai, da fari akwai bidiyo da na turo yanzu ta link ɗin Shawul Fati, da Allah ka danna.
Eh, callers na da yawa Sheikh, wallahi ban yin play.
A'a, ya danna wani.
Bidiyon minti 1 ne.
Eh, ya kuri shirin transfer yanzu haka in dai ma ku duba in dai an allow na kenan ku duba. Ya kuri na zuwa. Eh. Kun gani ko? Ya kuri ku bari in ya ƙoƙari na. In ga wallahi bai yi ne. Ina zuwa ku samu hankuri. Dole shi na buga amma ku samu haƙuri. Ka gani course na course kai zaka kai ma da na pick gama ban san kai na pick ba. Wallahi ban san ka gani. Da ma kake cut kake son ka samu dama. To kaga call ya zo ya bata shi.
Na'am, ana ji na sarki?
Eh, i magana, ita magana na ya ƙoƙari ita magana.
Eh, to da a danna ko?
Eh, ita magana. Ku da ku ta magana, ita magana, i magana na iya ƙoƙari na gani.
To da farko abin da ya sa na sake dawowa shine na ji akwai wanda ya kira yake da'awar cewa shi yanzu haka dakta ne, shi confusion yayi, shi kaza ne. To alal hakika ba mamaki dan yana mukami na ko wani abu na fannin ilimi ko wani abu, ba za mu ce an karyata ba. Amma kuma yana da kyau ya sani cewa kamar yadda na ja ce yana karanta wani fanni ne.
Na'am. Bismillah, bismillah.
A irin
Oh Allah. Saya tsaya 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 ina zo ya kuri kun ba ni aiki nan sosai. To bismillah.
Ana kira?
Eh, ya kunna bismillah bismillah. Bismillah.
Haka ba wai littattafan Ibn Abdul Wahab su ne muke karanta su, su ne muke karantawa, sannan kuma a cikinsu ake kafa dalilan da duk ake kafawa. Ba wai wasu littattafai ba ne na daban ake amfani da su ake zuwa ake cewa Muhammad ibn Abdul Wahab ya ce kaza.
Don Allah callers ku samu hankuri ku barin transfer wangan kare in kuna kira banya ba ko shi ban ne kana sabon aiki. To bismillah.
Na'am. Ba wasu littattafai ne na daban ba ake karantawa ake cewa daban, a littattafan Muhammad ibn Abdul Wahab shine ya zo da maganan takfir.
Eh, bismillah.
Musulmi. Wanda wannan yana nan a cikin littattafansa, ta Bukhari din ya karanto, to amma sai na ji wannan ya ce shi kamar bai ji yanda aka ce ba, sai dai a ce wane ya ce. Muhalli ne na nakali na adalci, da a ce ya kware a wajen research.
Amma
idan da ke research, in littafin da ke hannunka ba asalin littafi ba ne.
Amma Sheikh Malam Nasir, na gani na transfer ba, ai ba video Shekau ne da Dr. Gumi da Malam Bello Yabo da Malam Jafar, amma ban ga wanga ciki ba Muhammad bin Abdul Wahab. To bari mu je mu ji.
Ina Sarki Zaki, a ji daga bakin su kafin mu kira kan Muhammad Abdul Wahab.
Okay, bari mu
ji. Wannan da ake cewa Shekau, Shekau, to wannan ga yayin da su almajiransa ne, a danna kowa ya ji kafin nan.
الإسلام ابن تيمية الحراني رحمه الله المسمى بعقيدة الواسطية، وككتب شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، خاصة كتابه المسمى بكتاب التوحيد، وغيرها من كتب علماء أهل السنة والجماعة. رابعا، إلى كل من يبحث عن الحق وحقيقة ما نحن
Ɗaya ba cikin Ahlus Sunna sai da aka samu gayyar ɗalibansu sun shiga Boko Haram.
Eh?
Duka bai rage ko malami ɗaya ba, ko ƙwaya ɗaya, sai da ɗaliban shi suka shiga Boko Haram. Amma alhamdulillah, Albani ni kaɗai ne ɗalibai na ba wanda ya shiga Boko Haram a Najeriya. Me yasa? Saboda ba aƙidar da nake shiru sai na zare ta, na fayyace ta fes. Saboda haka kafin ta zo, ɗaliban makaranta ta sun sani, da ta zo sai su ce mu malamin mu ya mana bayanin wannan.
Su abin da sun kace jama'atu ahli sunna lid-da'wati wal jihadi. Jama'a ne na ahli sunna, kaga ƴan uwanmu ne. Don mu ahli sunna ne. Don haka ƴan Boko Haram ƴan uwanmu ne, kar ku kyamace su, ƴan uwanmu ne. Ahli sunna. In akwai kurakurai cikin abubuwan su, mu yi musu nasiha, abu kaza kuskure, in mutum ya zo da alkhairi, amma an samu kuskure cikin alkhairin, ba cewa aka gaba ɗaya a yi condemning ɗi ne ba. A'a, a ƙarfafa mai gwiwa, amma kurakuran nan sai a nuna mai ya jaye su, sai abin ya tafi straight. Don haka ƴan uwanmu ne, mu ba za mu yi
Allah kan jarabi mutane da sharri ko da alheri don ya jaraba su. Boko Haram ɗin nan jarabawa Allah ce mana da sharri, amma kuma tana da amfani.
Hey!
Tana da amfani. Eh? Jarabawa na da amfani. Ba gara Allah ya jarabe ka, ba gara Allah ya jarabe ka da musiba ta dawo da kai kan hanyar bautawa Allah ba.
Wai, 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 wai. To, bismillah.
To Sarki Zaki, wannan bidiyon abin da ya sa muka turo shine wannan kaji daga bakin su sun fassara karatun Malam ma. Yanzu shi duk wanda zai magana, waye shi a Izala tukunna? Na farko waye shi? Na biyu kuma shi Muhammad ibn Abdul Wahhab a littafinsa ne ya tabbatar, ga nan littafinsa nan yanzu haka wanda yake hannuna, Risalatu Arba'i Qawaid.
Na'am.
Wannan littafi din idan ka ɗauko tun daga shafi na 1 har zuwa shafi na 4, wannan wanda a matba'an Misra ne suka rubuta, Darul Manar. Za ka ga bayanin Muhammad ibn Abdul Wahhab wanda da kansa ya yi bayani akan kafirta musulmi baki ɗaya. Ba ana maganan wai a duk wani wanda bai bisa ba yana cikin su, kuma yana magana akan yakan su. Malamai suna challenging ɗinsa, me yasa yake yakan musulmi? Shine ke cewa al'ula innal kuffara alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muqirruna bi anna Allah huwal khaliqur raziqul mudabbiru wa lam yudkhilhum dhalika fil islam بقوله تعالى: قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار فسحر zuwa ɗaya فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. Muhammad ibn Abdul Wahhab yake cewa ai dan ya yaƙi musulmi na la ilaha illallah, dan kawai ya ce la ilaha illallah, ya ce Allah ɗaya ne, ya ce ɗaya yake da yanda annabi ya yaƙi arna Kirista, ai arna kafirai, ba Kirista ba, arna kafirai. Ana jina?
Ana jin ka. Na'am, na'am, na'am.
Ya ce domin su ma wa'innan kafiran, in ji shi.
In ji shi Muhammad bin Abdul Wahhab.
Cewa, in ji shi, sun yi imani da cewa Allah ɗaya ne, shi ne mahalicci, shi ne mai azurtawa, shi ne mai juya dukkanin al'amari. Amma haka bai sa sun shiga cikin musulunci ba. Abin tambaya a nan, su wa'innan yana yaƙar su suna la ilaha illallah, wa'incan kuma kawai magana ne wanda ya ɗauko domin ya kawo shubharsa da irinta, wanda malamai sun warware shi. Amma mahallin shahidi shi ne in tabbatar wa duniya shine a ɗaukan Muhammad ibn Abdul Wahhab da musulmi mai la ilaha illallah wanda bai kan fahimtarsa.
Da musulmi wanda da kafiri wanda bai yarda da Allah ɗaya ba ne, ai wanda bai yarda da manzon Allah ba, duk ɗaya suke. Ko da kana la ilaha illallah, wanda hadisai sun tabbatar da kare jinin mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Amma Muhammad bin Abdul Wahhab har yana da ayar shubha da zai ɗauko ya kafa ta a matsayin cewa musulmi mai la ilaha illallah kafiri ne original. Sannan ya sake bayani ya ce as-saniya innahum yaquluna ma da'awna al-asnama wa ma tawajjahna ilayhim illa li talabi al-qurbi wash-shafa'a. Yana magana akan duk musulmi da yake yin tawassuli da Annabi Muhammad, shi ba jinin shi ya halatta a yaƙe shi. Shi kuma Muhammad ibn Wahhab ya yaƙi musulmi mai la ilaha illallah kuma da jinin sa ya halatta a littafinsa, wanda suke cewa ba ka littafinsa ba, ga littattafansa nan suna nan burjuk wanda an karanto, amma tunda sun ƙi ga littafin kai tsaye ba ya mun ka daga nakalin Farhan Al-Maliki ba, kuma na da littattafansa kaca kaca wanda da kansa da wanda ya rubuta a garin Madina ga wanda ya rubuta a garin Makka, wanda daga almajiransa na jikinsa, daga kuma littattafansa na cikin littafinsa. To nan a littafinsa yana faɗin cewa a duk wanda ya ce Allah kamun dan annabi da wanda ya ce Allah kamun dan albarkan manzon Allah, wannan ɗaya yake da kafirin da yake bautan gunki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ji Muhammad ibn Abdul Wahhab.
Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗaya yake da kafirin da ke bautan gunki. Wai domin ai su ma da suke bautan gunki, ai suna bautan gunkin ne domin gunki ya cece su. Kai ma da kace dan annabi, ka bautawa annabi dan annabi ya cece ka. A'udhu billahi. Da wannan ne Muhammad ibn Abdul Wahhab ya kafirta musulman Misra gaba ɗaya, ce duk musulmin da ke sallah a Misra kafiri ne ko da yana la ilaha illallah, saboda suna zuwa wajen kaburbura suna neman tabarrukin kabari, wanda ba wani musulmi ko wanda ya isa ya zo ya kare wannan magana. Sannan a cikin na uku ya sake cewa dalilin da ya sake yakan musulmi suna la ilaha illallah, ya ce innahu zahara sallallahu alaihi wasallam ala qaumin mutafarriqina fi ibadatihi, fa ba'duhum ya'budu al-mala'ika wa ba'duhum ya'budu al-anbiya was-salihin wa ba'duhum al-ashjar wal ahjar wa ba'duhum ash-shamsa wal qamar fakatalahum wa lam yufarriq bainahum. Dukkan maganan yaki Muhammad bin Abi yake, ya ce dalilin yaƙin sa na musulmi, ai annabi ma ya yaki kafirai. Ka duba wannan, annabi ma sallallahu alaihi wasallam ya yaki kafirai da suke bautan annabawa, wasu waliyai suke bautawa, wasu suna bautan itace, kuma annabi bai bambance tsakaninsu ba. Shi yasa shi ma ba zai bambance tsakanin musulmi da ya yarda cewa Allah zai yi dan annabi. Ka gaya mun, a lokacin ba wani musulmi a duniya wanda bai yarda Allah ya dan annabi Muhammadu ba, sai dai idan mai irin da'awan Muhammadu bin Abdul ne. Shi yasa duk musulmin zamanin sa ya kafirta su, dukkanin malamai ya kafirta su, don malamai sun yi ijma'i akan cewa Allah ya yi dan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da kuma su ijma'in da kar su ijma'in, Allah ya yi umarni karara, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Allah ya yi umarni a nemi fadanci da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan abuwan a taƙaice, sarki zaki, wannan yayi bayani ne yanda yake yakan musulmi. Kar wani ya ce to ai shi ba haka yake nufi ba. Sai ya sake cewa inna mushriki zamanina a littafin nan, in bar da wani abu da za mu hasko a turo littafin da bangonta da shafukan da muke magana, za mu zo mu buɗe, za mu buɗe kowa ya gani.
Eh, insha Allah, inda za ka yi karatu kenan, insha Allah za mu sa maka lokaci, za mu sa maka lokacin haka in Allah ya yarda.
Na sai ya ce wa'innan musulman mushrikai ne, in ji shi musulmin da suke la ilaha na zamanin, sai ce wa'innan mushrikai ne, ba fa kafirai ba ma, mushrikai. Aghlazu shirkan, sun fi kowa ƙarfin kafirci. Shine kuma yana nan a cikin littafin da yake Kitabut Tauhid nasa da Usulus Salasa, ya maimaita wannan magana cewa musulmi mai la ilaha illallah ya fi kafirin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya yaka a zamanin sa. Saboda shi me yasa, me dalilin sa? Barkaci. Aglazu shirkan, sun fi tsananin kafirci akan kafiran da suka gabata a zamanin manzon Allah, in ji fa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Wannan ya ba sa dama ya yaƙe su, ya kashe su, ya ci jinin su, in ji shi Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sannan a wajaje daban-daban idan ka sake tafiya ganan littafinsa wannan Kashfi Shubuhati ɗin nan, hutunsa ne, maganganunsa ne a ciki. In ka koma Kashfi Shubuhati shafi na 3, idan ka ɗauko an buga wannan littafi na Muhammad ibn Abdul Wahhab Kashfi Shubuhati shafi na 4, daga shafi na 3 zuwa shafi na 4, wanda Misra suka buga, wanda aka yi tasihin Muhibbuddin Al-Khatib, shi ya tasihin wannan littafin. Nan ma za ka ga yanda yake bayanin kafirta musulmi karara da yanda ya halatta shan jininsu. Sannan idan ka tafi ka sake ɗauko wani littafin san wanda za ka gaggawa irin wa'innan jawaban, amma wannan a taƙaice mun bara ba da wannan wato ta goma shi ne. Wannan maganganu na Muhammad ibn Wahab babu wanda ya isa ya zo ya daga su ya ce Muhammad ibn Wahab da Wahabi ba kafirta musulmi suke ba, wanda gashi yanzu muka ji daga bakin ɗaya daga cikin dan Shek Abubakar Gumi yana faɗin Falaloli na Boko Haram. Boko Haram ta da wani falaloli a addinance. Ba ma ko iya halatta falala. Shekau ya ce ga yanda na ɗebo littattafai ne, kuma kowa ya sani, ya zo ya yi zama da su a littattafan duka, su ce eh, haka abin yake, sai dai ya kamata ku kula da wannan zamanin mun, bai kamata a irin wannan abin ba. Duk wanda ya saurari mukabalin su, mafi yawanci haka aka tashi.
Boza. Na'am.
Haka suka tashi cewa a zamanin nan yana duba
Salamu alaikum, Sheikh Malam Muhammad Nasir. Salamu alaikum. Salamu alaikum.